أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فبدأ ينبه إلى أن الإسلام حياة بأكملها. Da haka Allah madaukakin sarki zai fara bayyana mana kan cewa musulunci rayuwa ce kacokam, duk wani abu da mutum yake da buƙata a Da ya yi wannan gaba ɗaya shi ne yake amsa sunan musulunci. Amma duk mutumin da ya ɗauki wani ɓangare na addini ya bar wani, wannan ba musulmi ba ne, ba ɗan raba ƙafa ne. Shi ne Allah yake a fatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fa yi imani da sashin littafi ku kafirce wa sashi. Wa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wallahu bighafilin amma ta'maluna. Ibn Kasir ya ce fa inna Allah ta'ala lamma amara al-mu'minina awwalan bit tawajjuh ila bait al-maqdis. Allah bayan ya umarci mu'mini a karon farko cewa su kalli Baitul Maqdis, ma'ana masallacin Qudus kenan. Thumma hawwalahum ila al-Ka'aba, daga baya kuma sai juyo da su ya ce su kalli Ka'aba. Shaqqa zalika ala nufusi da'ifatin min ahli al-kitabi wa ba'd al-muslimin. Wasu daga cikin Yahudawa da wasu daga cikin musulmi sai suka ji ba daɗi. Fa anzalallahu ta'ala bayanan hikmatihi fi zalik, shine sai Allah madaukakin sarki zai yi bayanin hikima game da haka. Wa huwa anna Laisa tana daga cikin nawasib ta mubtada da khabar, ma'ana laisa kamar kana ce, takan shiga mubtada sai ta masa rufa, sai a kira ta da suna ismu laisa. Kuma takan shiga khabar sai ta masa nasaba, sai a kira shi da suna khabaru laisa. To waɗanda suka kira laisa albirru ko suka karanta laisa albirru, qira'an Nafi kenan, sun ɗauki albirru ta fuskar li'irabi shine ismu laisa. An gane ko? To sai zama abin da zai biyo baya, man amana billahi wal yawmil akhir, sai zama fi mahalli nasbin khabaru laisa. Amma ga waɗanda suka karanta kamar Imamu Asim laisa albirra, to sai zama birra a nan shine khabaru laisa muqaddam. Da haka ismu laisa an ta'khirin sa, man amana billahi har zuwa ƙarshe sai zama fi mahalli raf'in shine ismu laisa. Shine ma da yake cewa wa quri'a bir raf'i mubtada, laysa albirra khabarun muqaddam, laysa albirra ɗin nan khabar ne muqaddam, abin gabatowa. Wa quri'a, an karanta a wata qira'ar bir raf'i da laysa albirru, da yi wa birru din rufa, sai zama mubtada shine a matsayin mubtada, ma'ana ismu laysa kenan. Wal khabaru sai zama khabar aw al mubtada, ay laysa al islamu al birra, al birra ko laysa al islamu al birru. Musulunci kadai ba shine nagartar kallon gabas ko kallon yamma da niyyar sallah ba, walakin albirra, bayani kuma sai ya ci gaba da zuwa. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ne yana nuna mana shumuliyatul shari'a, shumuliyatul islam. Addinin musulunci shamil ne, ya shiga ko ina da ina kuma ya shafi komai da komai. Da haka Allah ya ce laysal birra. A wata fassara ta malamai suka ce kalmar birra ɗin nan ismul fa'il ne, to amma sai aka kawo shi masdari a madadin ya zo a sigar ismul fa'il ɗin. Suka ce yadda zancen yake laisal barra, an gane ko? Laisal barra, domin albarra managarci, amma albirru nagarta. Daga barra ya birru birran, kaga birran zai zama masdari. To a ka'idar larabci akan kawo masdari a madadin ismu fa'il, kamar yadda Allah ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran. Gauran masdari ne daga gare ya kuru gauran.
Shi musuluncin man amana billahi shine mutum ya yi imani da Allah, ko kuma managarcin mutum shine wanda ya ɗauko musulunci tun daga tushe, ya fara daga imani da Allah, wal yawmil akhir, da imani da ranar lahira, wal mala'ikati, da imani da mala'iku, wal kitabi, da imani da littattafai. Shine ma ya ce ai jami'al kutubi samawiyya, imani da dukkan littattafan da suka sauka daga sama waɗanda Allah ya saukar da su ga annabawa. Aw al amala bi jami'i ma fil kitabi biduni tahrif, ko kuma ana nufin yin aiki da duk abin da littafi ya kunsa, shine alqur'ani, ba tare da sauya wani abu ba. Wannan duk yana daga cikin nagarta, kuma mai yin wannan shine mutumin ƙwarai, shine mutumin kirki. Dan kana sallah amma baka damu da maganar imani ba, to har yanzu kai ba mutumin ƙwarai ba ne, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Domin akwai da yawa daga cikin mutanen da suke amsa sunan musulunci suna sallah amma kuma suna shirka, suna sallah amma kuma suna kiran wani Allah inda ba a kiran kowa sai wa Allah, suna neman biyan buƙata a wajen wani Allah, irin buƙatar da ba mai iya biya sai Allah. Kaga wannan duk da yana sallah ba mutumin kirki ba ne, duk da yana sallah ba cikakken musulmi ba ne, domin musulunci ba kaɗai sallah ba ne, domin nagarta ba kaɗai sallah bace. A sai an ɗauko daga tushe. Bal hasali ma ita kanta sallar, idan mutum bai cika waɗannan sharuɗan na imani ba, ya ko yayi ba ta yi ba. Kafirai suna sallah, wani zai iya cewa to ya za wanda ba musulmi ba ya sallah? Kafiri ma yana sallah, kuma Allah ya faɗi haka: wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya wa dhuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallar su a coci, Allah ya kira ta da suna sallah, ko a turanci ba prayer suke cewa ba, da larabci kuma salatu sunanta.
Ba da lada.
Da haka Allah ya ce sallar su a coci bata zama komai ba illa muka'an, sai fito, wa tasdiya, da tsalle. Da haka sallar ba za ta hana su shiga wuta ba. Za a ce da su fa zuqul azaba bima kuntum takfurun, ku dandana azaba sakamakon kafircin ku. Ashe kaga ya nuna kafiri yana sallah, to amma sallar ba za ta hana shi shiga wuta ba. Kai ba ma kafiri ba, munafiki ma yana sallah, amma Allah ya ce wannan sallar ba za ta hana kona shi ba. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Azaba ta tabbata ga wasu masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke rafkana ga barin sallah, ba su ɗauke ta da tushe ba, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba, ba su yi ta irin yadda Allah ya ce a yi ba, kama daga cika sharuɗan imani ba su ɗauko daga nan ba, amma tare da haka suna sallah. Da haka Allah ya ce wailul lahum, irin waɗannan masu sallar ba ne ya tabbata gare su, ma'ana wuta tana nan tana jiran su. Da haka mu kiyaye, kar mu ɗauka cewa addini ya taƙaita a sallah. A'a, addini ba iya sallah ba ne ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba kadai sallah ko kadai nagarta ko kadai musulunci shine kallon gabas ko yamma ba a yayin yin ibada. Walakin nan birra, sai dai nagarta ko managarcin bawa, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah. Mun sani rukunan imani guda shida ne, rukunan musulunci guda biyar ne. To yadda da waɗannan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani shi ke mai da mutum mumini, shi ke mai da mutum musulmi. A hadisin Jibrilu ya tambayi manzo Allah: akhbirni anil islam, ba ni labari menene musulunci. Manzo Allah ya ce al islam an tashhada an la ilaha illallah. Kaga da kalmar shahada aka fara, kuma kalmar shahada nan ba kawai faɗarta ne a baki ba, ka faɗe ta, ka san ma'anarta, kuma ka kiyaye. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda suka shaida da gaskiya kuma suka santa, ba wai furta ta kawai a baki ba. An gane ko? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya faɗa na musulunci ba sallah ba ne, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Sannan wa tuqima salat, sai da sallah. Me ake nufi da tsaye da sallah? Yin ta kamar yadda Annabi ya koyar cikin sallu kamar ra'aytumuni usalli, da kuma kula da lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yasa Allah bai ce ku yi sallah ba, sai dai ce me? Ku tsayi da sallah. Mu lura da kyau ayoyin Alqur'ani, ta suke a tsayi da sallah, ba ta suke a yi sallah ba. Mutumin da yake yin sallah daban da wanda yake tsayi da sallah. Mutumin da a shekara ya yi sallah sau ɗaya, za ka iya cewa ya yi sallah. An gane ko? Amma shin irin wannan sallah Allah yake nufi? A wuni Biyar, duk wanda ya yi ɗaya ko biyu ya yi sallah. Inda Qur'ani ta yi ku yi sallah, to ya fi umarni. Amma Qur'ani ta yi a tsaye da sallah. Malamai suka ce tsaye da sallah shine yin ta kamar yadda Annabi ya koyar, sannan kuma da kulawa da lokacinta. Da ka wato ƙimar sala, ka tsaye da sallah, wa tutiyar zakka, kuma ka ba da zakka. Ana nufin ga wanda Allah ya hore wa abin da zai yi zakka, in wanda zai kai nisabi ne ya kai nisabi, sannan kuma ya zamo cewa ya shekara, in wanda zai shekara ne. Duk mutumin da yake wannan daki-daki, to shine musulmi. Wata suma Ramadan, azumin watan Ramadan, wata hujjar bai, hajji, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma da niyyar aikin hajji. Kaga waɗannan su ne sharuɗa ko rukunai guda biyar ko shika-shikai guda biyar da aka gina musulunci a kansu. A wani hadisin na Abdullahi da Umar, manzo Allah ce: buniyar islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima salah wa iqamis salah, wa ita'uz zakah, wa sawm Ramadan, wa hajjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Wanda ya cika wannan sharuɗa shi ake kira da suna musulmi. Sannan sai kuma imani, mumini. Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam: akhbirni anil iman. To kuma me ake nufi da imani? Me sharuɗan imani? Me abin da mutum ya cika yake amsa sunan mumini? Sai ya ce: al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ba shi kaga wanda yake nuna maka cewa imani ba sallah ba ne kadai, kamar yadda shi kansa musulunci kuma ba sallah ba ne kadai. Man amana billahi, imani da Allah, wal yawmil akhir, imani da ranar lahira. Ranar lahira ita ce ranar alkiyama, ranar da Allah madaukakin sarki zai tara dukkan halittu tun daga na farko har na ƙarshe don yi musu hisabi, ya yi musu sakamako na abin da suka aikata, kuma kowa a bashi sakamakonsa na alkhairi in ya aikata alkhairi, na sharri in ya aikata sharri. Zalika yawmun majmu'un lahum nas wa zalika yawmun mashhud. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Inna Allaha jami'un nas li yawmin la rayba fihi. Wannan ita ce ranar lahira, ana kiranta yawmul akhiri, ko a ce da ita yawmul akhirati, ko a ce da ita al-akhirati. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Da haka walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati, da kuma imani da mala'iku. Mala'iku bayin Allah ne da Allah madaukakin sarki ya halicce su da haske, ba a ce da su maza, ba a ce da su mata. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin su akwai wanda Allah ya gaya mana sunayensu a Qur'ani, Allah madaukakin sarki dan ya so mu sani, kuma ya gaya mana ayyukan wasu daga ciki nan ma dan ya so mu sani. Mala'ikun Allah adadin su ba wanda ya san shi sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sama ta ɗaya akwai wani daki kamar yadda a duniya akwai Ka'aba, irin yadda mutane suke kewaye Ka'aba da niyyar dawafi, shi ma wancan ɗakin na sama ta ɗaya haka mala'iku suke kewaya shi da niyyar dawafi. Tun da Allah ya halicci duniya, kullum mala'ika 70,000 ne suke shiga su yi dawafi su fita, har yau ba a zagayo na farkon su ba. Sai ya karanta wannan aya: wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Da haka wannan shine ma'anar imani da mala'iku. Daga cikin su akwai masu karɓar rai. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Daga ciki akwai mala'ika Jibrilu, akwai mala'ika Mika'ilu ko Mikala. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Akwai munkarun da nakirun ya zo a hadisi, akwai raqibu atidu ya zo a ayar Qur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'ikun da ake kira da suna kiramin barara, kalla innaha tazkira faman sha'a dhakara Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Sannan kuma akwai hafizina hafaza, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Da ire-iren wannan, wannan shine imani da mala'iku. Mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne kamar yadda kafiran Makka suke faɗa. An gane ko? Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu inkari akan haka. Su suna cewa mala'iku wai 'ya'yan Allah ne mata. Shine Allah madaukakin sarki ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yas'alu wa yus'alu. To haka nan Ubangiji ya ce ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadibun asqafal banati ala al-banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun. Da haka Allah subhanahu wataala bai da ɗa, la namiji wala mace. Wannan da'awar ta cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata ita ta bayi wasu suke bauta musu. Cikin kafirai akwai masu bautan mala'ika. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce wai suna yin haka ne da niyyar wai tunda mala'iku a aqidar su ‘ya'yan Allah ne mata, wai suna kamun kafa da su ne don su isar da su zuwa ga uba, wal iyadu billah. Shine Allah madaukakin sarki ce والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Da haka Allah madaukakin sarki ya karyata su. Shi yasa a ranar alkiyama Allah zai tashi masu bautar mala'iku ya hada su da mala'iku. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Da haka mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, sannan kuma ba ababen abautawa ba ne. Amma ka yadda da cewa akwai su, wannan shi yana daga cikin sharaɗin imani, yana daga cikin sharaɗin nagarta. An gane ko? Akwai waɗanda ba su yarda cewa ma akwai mala'iku ba, da ido baya ganin su, da haka babu su. Su a wajen su duk abin da ido baya gani to wannan abin babu shi. To in dai wannan ne, shi kansa Allah din ba za ka yarda da shi ba, domin me? Ai ido baya ganin sa. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. To sannan yana daga cikin imani da mala'iku tsayawa a inda Allah ya tsayar da kai, babu ragi babu daɗi. Ba a kirkira suna a ce mala'ika da sunansa kaza, ko akwai mala'ika mai suna kaza, babu wannan, ƙarya ne. Duk mutumin kuma da ya haka to ya samu matsala a babin al'imanu bil mala'ikati, imani da mala'ika. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana sunayen waɗansu daga cikin mala'iku cikin hadisai ingantattu, dole mu imani da shi. Kamar yadda Qur'ani ya gaya mana sunayen wasu daga cikin mala'iku cikin ayoyin Qur'ani, dole mu imani da wannan. Ya gaya mana ayyukan wasu, dole mu imani da wannan. Shi Allah yake so mu yadda mu sani, kuma iya abin da ya so ya sanar da mu kenan. Amma duk abin da Annabi bai gaya mana ba, Qur'ani bai gaya mana ba, to baya halatta gare mu mu faɗa dangane da sha'anin mala'iku. Yanzu akwai mala'ikan da ake faɗa wanda malamai suka ce babu shi, ƙarya ne. Wai mala'ika Azra'ilu ce wai mai karɓar rai. Har wani mawaƙi yana wai Azra'ilu idan sai ya ja kululu, ko ina ya ga idan. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Lallai mutum yana iya kafirta idan ya yi gaban kansa a babin al'imanu bil mala'ika. Kafirai da suka ce mala'iku mata ne, kawai ce musu matan, Allah ya ce sun kafirta. Innal ladina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Wadanda ba su imani da Allah ba su suke kiran mala'iku da sunan mata. Da haka su mala'iku ba maza ba ne ba mata ba ne. Ba haka nan halittar da Allah madaukakin sarki yau mala'iku cikin su suna da fuka-fukai. Akwai mai fuka-fukai biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai 600. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Ya tabbata a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'ika Jibril wa lahu 600 janahin, yana da fuka-fukai guda 600. Kada saddal ufuka, ya cika duniya kaf, ko ina ka kalla shi ne. An gane ko? To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wani mala'ika daga cikin mala'iku, ya ce daga fatar kunnensa zuwa kafaɗarsa tafiyar shekara 40,000 ce.
Kaga wannan yana nuna girman halitta. Wannan shine abin da Allah sarki ya umarce mu da mu yi imani da shi dangane da abin da ya sanar da mu. To sauran mala'ikun da ba a gaya mana ba, sai mu yi imani da su jumlatan la tafsilan. Mun yadda Allah yana da mala'iku, yawansu shi kaɗai ya sani, kuma ya wakilta wasu daga ciki da ayyuka. Waɗanda ya gaya mana mun sani, mun yadda. Waɗanda bai gaya mana ba mun yadda a dunkule akwai, shikenan a wuce wajen. To sai ka yadda da wannan sannan ka zama managarcin bawa, sai ka yadda da wannan sannan ka zama cikakken musulmi. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati, sannan wal kitabi, imani da littattafai. Kalmar alkitab a nan malamai sun ce lafazi ne mufradi, amma ana nufin jam'i da shi. Shi yasa aka sa masa al istigraqiyya, ma'ana ku yi imani da dukkan littattafai. Wanda ya yi imani da dukkan littattafai wannan shine managarcin bawa. Wanda ya yi imani da dukkanin littattafai wannan shine musulmi. Da za ka yi imani da shashin littafi ka kafircewa shashi, baka zama mumini ba, baka zama musulmi ba, baka zama mutumin ƙwarai ba. Allah ya saukar da littattafai da yawa ga annabawa mabambanta. To dole ne sai mun yi imani da dukkan waɗannan littattafai, kuma mun yi imani da dukkan annabawan da aka bawa. Da haka ko da a ce lafazin mufrad ne, amma ma'anarsa jam'i ce, daidai da faɗin Allah: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Alkitab mufrad ne a nan, amma ma'anarsa shine jam'i. A madadin wa anzala ma'ahum al-kutub sai aka ce alkitab, ana nufin wa anzala ma'a kulli wahidin minhum alkitab. Annabi Musa an bashi littafi at-Taura, Annabi Isa an bashi littafi Linjila, Annabi Muhammad an bashi littafi Qur'ani, Annabi Dawud an bashi littafi Zabura. Kowannen su sunansa alkitab. To da haka man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi, imani da dukkanin littattafai. Sai ka yadda da Attaura littafin Allah ce, Linjila littafin Allah ce, Zabura, Sufi Ibrahim, Sufi Musa da sauransu. Cewa kai imani da dukkan littattafai ba yana nufin kai aiki da su ba, a'a, amma ka yadda cewa littattafan Allah ne ya aiko annabawansa da su dan a bauta masa da su a lokacin da ya shar'anta yin haka. Yanzu musulmi ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya yi imani da Bible. Musulmi ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya yadda da Annabi Isa. Musulmi ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya yi imani da Attaura, Bible Old Testament. Kuma ba za ka taɓa zama musulmi ba sai ka yi imani da wa? Annabi Musa. To haka dukkan sauran annabawa da littattafansu wanda Allah ya gaya mana. Shine Allah maɗaukin sarki ce: ha antum ha'ula'i tuhibbunahum, ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Ku musulmai ku kuke son zaman lafiya, ku kuke son kiristoci, ku kuke son Yahudawa, amma su duk ba sa son ku. Alamar hakan, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku duk littattafan kun yarda da su. Musulmi ya yarda da Bible, ya yarda da Annabi Isa, ya yarda da Attaura, ya yarda da Annabi Musa. Shi yasa ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Musa ba, ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, ba za ka taɓa jin musulmi ya wulaƙanta Bible ba. To amma su kuma duk su ne mana haka. Kuma an yi magana sai su ce mu ne ba ma son zaman lafiya saboda sun fi mu midiya. Amma su ne tsantsagwarin 'yan ta'adda, su ne marasan zaman lafiya. Su ne yau za ka ji an ce wani ya zagi Annabi Muhammad a cikinsu, wani ya katsa kashi da Ƙur'ani a cikinsu. Amma mu ba za ka taɓa samun wannan a cikin musulunci ba, saboda mu a sharaɗin musulunci ba ma za ka zama musulmi ba sai ka yadda da waɗannan littattafai, ka yadda da waɗannan annabawa. To kaga wannan yake nuna maka musulunci shine addinin zaman lafiya, mai mutunta kowa, mai mutunta addinin kowa. Domin mu ba wai annabawa da littattafansu ba, mutum ko kyankyaso yake bautawa musulunci ya ce kakka zagan masa shi. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Da haka Allah madaukin sarki ce wal kitabi, ku yi imani da littafi, wan nabiyina, kuma ku yi imani da annabawa. To daga nan rukunnan imani guda biyar sun tabbata, saura guda ɗaya. Al-imanu billah wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin. To kuma rukunnan imani nawa ne? Shida ne. Kaga a cikin shida in an kwashe biyar saura nawa? Ɗaya. To shine imanu bil qadr. Al imanu bil qadari shi kan Allah ya kawo shi a wasu ayoyin daban ba nan ba.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhim bil basar wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada thumma jita ala qadarin ya Musa. Wannan yana tabbatar mana da cewa imani da kaddara wajibi ne, dole sai ka yadda da wannan. To idan ka haɗa waɗannan biyar da wancan ɗaya, shi zai baka shida. Yadda suka zo a Ƙur'ani haka suka zo a hadisi, sai dai a Ƙur'ani biyar a dunkule, ɗaya a ware, kamar a nan da kuma a cikin Suratun Nisa. An gane ko? Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Kaga nan ma an hada guda biyar kamar yadda anan. To sai ka nemo sauran na shidan a sauran ayoyi sai ka cika. To amma a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shidan a dunkule suka zo a waje guda. Wannan shi ya daɗa tabbatar mana da cewa biyar biyar ɗin nan da Qur'ani ya raba akwai cikon ɗaya. Kuma Qur'anin ya faɗi ɗayan, sai dai ba a haɗe da ƴan uwansa biyar ba. To amma sunna sai ta zo ta haɗe maka biyar ɗin dan ta nuna maka cewa a dunkule suke. Kuma daman ba sharaɗi ba ne in Allah zai ce kai imani da abu sai ya gaya maka shi duka a waje ɗaya. In ya ga dama sai ya gaya maka biyu a nan, uku a can, ɗaya a can. Kuma dole ka yadda da su baki ɗaya. Rabawar baya nuna cewa ba hakan ba ne ko ba a haɗe suke ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana nagartan mutum a matakin farko sai ya yadda da rukunnan imani duka. To ashe kaga kenan wajibi ne mutane su kyautata imaninsu in suna so su zama nagari. Wajibi ne mutane su tabbatar da ka'idoji na rukunnan imani da rukunnan musulunci kafin su zamo cikakkun musulmai. Domin wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshe. To sannan ko da a ce ka cika sharuɗa na imani, ka cika sharuɗa na musulunci, to shi addinin musulunci ba kaɗai alaƙar mutum da Allah ba ce, a'a, hadda alaƙar mutum da mutum ɗan uwansa. Yanzu akwai mutumin da zaka ga ta fuskar tsakaninsa da Allah lami lafiya, amma tsakaninsa da mutane fa ba lafiya. Ya zalunci wancan, yayi wancan ƙarya, yayi wancan ƙage, amma da an ce hayya ala sala zai ɗauro alwala ya tawo masallaci. To fa ya ɗan uwa, har yanzu da sauran matsala. Kar ka ɗauka cewa don ka wanye da Allah lafiya shikenan ba matsala, kuma sai ka wanye lafiya da bayin Allah. Ma'ana baka cuce su ba, baka zalunce su ba, baka ci haƙƙin su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi bayan ya yadda da rukunnan musulunci, to sai kuma musulmai ƴan uwansa sun kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Daga harshensa bai musu kage ko shari ko ƙazafi ba, daga hannunsa bai saci dukiyarsu ba, bai zubar da jininsu ba. To idan mutum ya cika wannan sharuɗa shine cikakken musulmi. Amma duk mutumin da bai cika waɗannan sharuɗa ba, ba cikakken musulmi ba ne. Ko da ya yarda da rukunnan musulunci guda biyar, rukunnan imani guda shida, amma tsakaninsa da mutane akwai haƙƙi, akwai zalunci, akwai cuta, to har yanzu da sauran rina aka ba. To shine aya za ta ci gaba da faɗa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa atal mala, kuma sai ya zamo yana bayar da dukiya. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ai akhrajahu wa huwa muhibbun lahu ragibun fihi. Wa atal mala ala hubbihi, kuma sai yana bayar da dukiya a lokacin da yake so ko a lokacin da ake so. Domin lamirin hubbihi ko ya koma zuwa ga almu'ti ko ya koma zuwa ga almu'ta, ko mai bayarwar ko abin bayarwar. Ka bayar kana mai daɗin rai, ba tursasa ka akai ba. An gane ko? To sannan ka bayar kuma a lokacin da abin da ka bayar ɗin yana da kima, yana da daraja, ana so, ba ya lalace ba. To dukkanin wannan fassara guda biyu malamai sun yi ta. Dole ne ya zama in za ka yi sadaka ko za ka yi dukkan wani aikin ibada, ka yi shi cikin daɗin rai. Munafukai suna sallah, amma Allah ya aibata sallarsu da cewa ba a daɗin rai suke yin ta ba. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi sallah ba sa tashi da karsashi, sai su tashi da nauyin jiki. Wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ba sa sallah sai suna cikin kasala. Ba sa bayar da sadaka ko kyauta sai kamar an tilasta su, kamar an matsa musu. Suna bayarwa suna jin ba daɗi, suna bayarwa suna ɓacin rai.
Wannan yana daga cikin ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafurci. Shi musulmin ƙwarai duk abin da zai na ibada yana yi cikin daɗin rai, yana yi cikin nutsuwa, yana yi yana jin daɗi da zuciya sakakkiya. In sallah ce ka yi ta kana jin daɗi, an gane ko? In sadaka ce ka yi ta kana jin daɗi, ba kana bayarwa ranka a ɓace ba kamar mai shan magani, kamar an tilasta maka. To sannan lokacin da zaka ba da sadaka, shi abin da zaka bayar sadaka ɗin dole ne ya zama abu ne mai kyau, ba lalatacce ba. Wannan ma yana daga cikin ma'anar wa'atul mala ala hubbihi. Shi yasa Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu nagarta ba, ba za ku zama mutanen ƙwarai ba, ba za ku shiga aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kuna ciyarwa daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. A wata ayar ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Lokacin da zaka ba da sadakar abinci, to ka bayar da shi a lokacin da bai riɓe ya lalace ba. Amma idan sai da ya riɓe ya lalace, to ka sani wannan sadakar ba ita Allah yake so ba, ba ita managartan bayi suke yi ba. Lokacin da zaka ba da kyautar tufafi, ba sai duk ya kekkece ya tsatsage ya sha faci ba. Idan ya zama sai abin kyauta ya kai irin wannan matakin kake bayarwa, to ai yanzu ba kyauta kake ba, yadda ƙwallon mangwara kake dan ka huta da kuda. Abincin da ya riɓe, daman akwai abin da za ka yi da shi ne? Dole ne kai ɗayan biyu, ko ka zubar ko ka ce ka ba wani mabukaci wanda shi kuma ba yadda ya iya, buƙata ce kawai za ta sa ya karɓa, amma ba dan yana so ba. Kuma yadda za ka yi wa kanka adalci shine ka kwatanta, in kai ne wanda za a bawa sai aka baka rubabban, ya za ka ji? In kai ne wanda za a bawa tufafin ya sa, ya za ka ji lokacin da aka baka tsohon tufafin da ya je me ya koɗe yake yayyagewa? Kuma ka kaddara wannan kyautar da kake ko sadakar, kai ma Allah zai biya ka, to sai ka ba da rubabbe, kai ma sai ya baka rubabbe, ya za ka ji? Yanzu fa kai so kake ka bayar Allah ya baka mai kyau, to kai ma ka ba da mai kyau mana. To da haka dai wannan shine wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. To kaga cewa wa atal mala, mutum yana ba da kuɗi, wa yake bawa? Ƴan uwansa zai ba, domin aya za ta faɗa dangi makusanta. Ashe kenan nagarta dole ne sai ka kuma kyautata mu'amalarka da mutane ƴan uwanka, sai ka kyautata mu'amala da danginka, musamman makusantanka, su suka fi kowa haƙƙi a kanka. Domin manzo Allah ya ce sadaka ko kyauta ga dangi na kusa lada biyu ke gare ta, sadaqatun wasila, ladan sadaka da ladan sada zumunci. Amma idan wani na nesa ka bawa sadaka ko kyauta, to lada ɗaya ne, ladan sadaka ko ladan kyauta, amma babu ladan zumunci. To kaga kuma biyu ta fi ɗaya. To shine wa atal mala, kuma ya zamo yana ba da dukiya ala hubbihi, a lokacin da ake son dukiyar, ba bayan ta riɓe ko ta lalace ba. Zawil qurba, ga waɗanda suke makusantansa, ai alqaraba, danginsa na kusa, wal yatama, da kuma marayu, jam'u yatimin, jam'i ne na yatim, cikin wanda ake so a taimaka, kuma wanda taimakonsa yana daga cikin nagarta, ana samun aljanna, shine maraya. Waye maraya? Shine wanda ya rasa ɗayan iyayensa biyu kafin ya balaga. A wani kaulin na malamai, wanda ya rasa uba kafin ya balaga. Idan mutum ya riga ya balaga, to ba a ce da shi maraya, ko da ba yi da kowa daga cikin iyaye. An gane ko? A wani kaulin kuma suka ce wanda ya rasa uba shine maraya, banda wanda ya rasa uwa. Rashin uwa baya mai da mutum maraya, domin menene maraicin? Shine rashin wanda zai ɗauki ɗawainiyarka. To ita uwa ko tana nan, daman ɗaukar ɗawainiya ba nata ba ne, na waye? Na uba ne. Ashe kenan rashin uban shine rashin mai ɗaukar ɗawainiya. To rashin mai ɗaukar ɗawainiya kuma shine maraicin. Da haka wannan shine ma'anar wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama. Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Suna tambayar ka game da marayu. Allah ya ce ku kyautata musu shine zaman lafiyan ku, ku kyautata musu shine alkhairi a tattare da ku. Allah madaukakin sarki ya haramta cutan maraya, cin dukiyarsa, zaluntarsa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Manzo Allah ya kwadaitar akan taimakon maraya, ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ni da mai ɗaukar ɗawainiyar maraya aljanna kamar haka za mu kasance, ma'ana makota za mu zama. To Da haka yana daga cikin nagarta ko abin da ke sa a samu aljanna shine ɗaukar ɗawainiyar maraya. To da haka Allah ya ce wal yatama, da bawa marayu taimako ko tallafi, wal masakina, da kuma bawa miskinai. Kalmar masakin jam'i ne na miskin, an gane ko? Me ake nufi da miskini? Annabi ya ce allazi la yajidu ginan yughnihi wa la yutafattanu lahu fa yutasaddaqu alaihi. Miskini shine wanda bai da wadata da take isassa a rayuwa, kuma wasu lokacin ma ba a iya gane shi ballantana a taimaka masa. Sau da dama za ka ga mutum cikin kyakkyawar shiga amma kuma bai ci abinci ba, cikin kyakkyawar kama amma gidansa babu daidai da ƙwayar hatsi. To wannan shine miskini. Amma masu barace-barace a cikin mutane ba wannan ke nuna su miskinai ba ne. Wani almajirin ya fi kai wanda za ka taimaka masa wadata, amma wadatar zuci ka fi shi, shi bai da wadatar zuci. To shine manzo Allah ya fayyace ya ce laysal miskinu bi hadha tawaf. Masu kewaye tsakanin mutane suna roƙon su ba fa su ne miskinai ba. Allazi tarudduhu luqma aw luqmatan aw tamra aw tamratan, wanda wani lokaci in an bashi loma ɗaya ta abinci sai kame, ko loma biyu, ko dabino ɗaya ko dabino biyu. Manzo Allah ya ce duk wannan ba shine miskini ba. Sai ya ce walakinnal miskina alladhi la yajidu ginan yughnihi wa la yutafattanu lahu fa yutasaddaqu alayhi. So da dama zaka je irin waɗannan zaka ba su sadaka, amma sai ka ce kawo canji, in suka fito da kuɗin aljihunsu sai ka ga sun fi na aljihunka. Wai kuma duk da haka ne ma suke su baka canji ka ba su. To haka nan kalmar miskini ba ta nuna mai nakasar halitta, gurgu ko makaho ko kuturu, wannan ba shine miskini ba. Maskana daban, sannan kuma larura ta musamman daban. Yau da dama za ka samu makaho ya fi masu ido kuɗi, shi kuɗi bayi da alaƙa da gani ko rashin gani. Yau da dama za ka samu gurgu ya fi mai ƙafa kuɗi, shi kuɗi bayi da alaƙa da tafiyarka ko rashin tafiyarka. To mu kula da wannan hikimar fayyace irin wannan bayanin, saboda akwai abubuwa da yawa da shari'a ta ce idan ka yi ka je ka ciyar da miskini. An gane ko? Faman lam yajid fa it'amu 60 miskinan, da ire-iren wannan. Fa it'amu asharatu masakina, da ire-iren wannan. To yanzu wani da an ce a ciyar da miskini, ƙoƙari yake ya nemo gurgun unguwarsu, ƙoƙari yake ya nemo mara idan unguwarsu, wanda kuma wani lokaci waɗannan ɗin ba miskinai ba ne ba. To da haka mi hattara, idan aka ce miskini na farko ana nufin wanda bai da abin da yake wadatarsa na rayuwa. Mu ɗauka a kullum yana buƙatar 3,000 don ya ciyar da iyalansa, ko shi ya ci ya ƙoshi ci sau uku yana buƙatar 3,000 misali. To amma aikin da yake yi 2,000 ake bashi, sawa'an aikin da ake biyansa wuni ne ko kuma aiki ne na gwamnati wanda ake biya a ƙarshen wata. Idan ya zo ya lissafa albashinsa sai ya ga kullum yana aikin 2,000 kenan, shi kuma 3,000 ce ya kamata ta ishe shi. To kaga wannan ma miskini ne. Kaga abin da wannan yake nunawa, zaka iya samun ma'aikacin gwamnati miskini, su suka fi yawa ma. Zaka iya samun lebura miskini, suna da yawa. To sannan mu lura da kyau, shi miskinanci baya nufin rashin aikin yi. Wani yanzu idan aka ce masa ka ciyar da miskinai, yanzu neman waɗanda ba su aiki yake yi. Ga miskinai nan a ma'aikatarsu da yawa, amma shi a wajensa tunda suna ɗaukan albashi kawai ba miskinai ba ne ba. Ga miskinai nan a kasuwa da yawa, shi a wajensa tunda suna kasuwanci ba miskinai ba ne. A'a, ana iya samun miskini yana aiki, shine ma asali. Domin musulunci bai yadda da zaman banza ba, ko a wani hali kake kai sana'a. Da haka miskinin da ake magana ba ana nufin zaune gari banza ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Jirgin ruwan na miskinai ne kuma suna aikin kwadago a cikin teku, suna ɗaukar mutane daga gaba su kai gaba don su samu kuɗi. Ashe kenan kaga miskini ba shine mara aikin yi ba, mu lura da wannan. To duk da haka irin waɗannan Ubangiji yana so a kyautata musu, har a wajen zakka ya ce a rinka basu, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi, har izuwa ƙarshe. Da haka wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina, kuma yake bawa miskinai, wa ibn sabili da dan tafarki. Waye dan tafarki? Shine matafi.
Me yasa aka ce da shi ɗan tafarki? Saboda lizimtar hanya da yayi. Tafarki shine hanya. Mutumin da kullun akan tafiya yake, to wannan shine ɗan tafarki. Ko mutumin da yake tsaka da halin tafiya guzurinsa ya ƙare, to wannan shi ma ana so a kyautata masa. An gane ko? Malamai suka ce musamman a da, saboda a da babu bankuna, a da babu transfer, an gane ko? Babu ATM box, babu inda zaka je ka ɗauki kuɗi a hanya in kana tafiya. A'a, a da idan mutum ya baro Legas ko ya baro Kamaru zai zo Najeriya, ko ya baro Chad zai zo Najeriya, ko ya baro Niger zai zo Najeriya, iya kuɗin da ya taho da su a aljihunsa su ne guzurinsa. Idan aka yi rashin sa'a suka faɗi, ko aka yi rashin sa'a barayi suka tare shi suka ƙwace, to yanzu ya zama talaka bai da komai. Ko da a can garin su multimiloniya ne, amma yanzu guzurin ya ƙare. To irin wannan musulunci yana so a taimaka musu. Idan ya zo ya koka ya ce ni matafiyi ne, kaza da kaza da kaza, guzurina ya ƙare ko ya faɗi ko an tare ni an ƙwace, to yana daga cikin nagarta musulmi sai taimaki irin waɗannan. Kai ko zakka za ka bayar, ana so ka bawa irin waɗannan. Ina fata an gane. To amma sai dai malamai suka ce ana ba su iya gwargwadon bukatarsu. Da aka ce a ba muskini, a ba maraya, a ba ɗan tafarki, duk an ce a ba su a ba su, amma abin bayarwa fa ba iri ɗaya ba ne ba. Yanzu idan ka samu miskinin da yunwa yake ji, to bashi shine ka bashi abincin da zai ci ya ƙoshi. In ka samu marayan da shi kuma kuɗin makaranta yake buƙata a biya masa, to bashi shine ka biya masa kuɗin makaranta. Haka nan in ka samu ɗan tafarki wanda yake buƙata za ka bashi, to shi ma ka bashi gwargwadon bukatarsa, shine bayarwa. To da haka Ubangiji ya ce wabna sabili, da kuma taimakon ɗan tafarki, wasa'ilina, da kuma talakawan da ba su da yakana, waɗanda suke roƙon mutane. Duk da roƙon ba a so, amma idan ta kama aka tabbatar gaske ne, in sun roƙa ɗin a ba su. Lissa'ili wal maharumi, a bawa mai roƙo, a ba mai kamewa. Lokacin da za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta, to ka sani mabukata iri biyu ne. Akwai wanda zai zo ya gaya ma, akwai wanda ba zai iya faɗa ba. Wanda ya zo ya gaya maka, in ka bincika ka tabbatar gaskiya ce, ka bashi. Wanda bai zo ya gaya maka ba, ka bincika ka tabbatar yana cikin buƙata, ka bashi. To wannan duk yana daga cikin nagarta. Da haka wannan yake nuna mana inda musulmi za su yi aiki da abin da addinin su ya koyar, ba za a samu talakawa a cikin su ba. Yau zaka ga mun fi ba wa ɓangaren haƙƙin Allah kulawa sama da haƙƙin ƴan uwanmu mutane. An gane ko? Za ka samu mawadata sai ƙoƙarin sallah, sai ƙoƙarin zuwa umra, sai ƙoƙarin kaza, amma wani za ka samu yana da wadata, a cikin danginsa akwai mai kwana da yunwa, a maƙotansa akwai wanda yake kwana da yunwa kuma ya sani. In bai sani ba wannan wani abu ne daban, amma ya sani, wannan yana nuna maka ba mutumin kirki ba ne ba, komin sallarsa. Domin manzo Allah ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Na rantse da Allah bai da imani, na rantse da Allah bai da imani, na rantse da Allah bai da imani. Annabi ya faɗa sau uku. Sabbai suka ce man khaba wa khasira, waye wannan yayi asara ya taɓe? Sai manzo Allah ya ce man bata shaba'anun wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lam. Duk wanda ya kwana a ƙoshe alhalin maƙocinsa ya kwana da yunwa kuma ya sani. Duk sallarka, duk azuminka, duk zuwa aikin hajjinka, wallahi baka da imani. To da mu gane cewa musulunci addini ne na taimakekeniya, addini ne na ƙarfafa juna, addini ne na ka taimaki wani kai ma Allah ya taimake ka. Da haka shi yasa aka ce wasa'ilina, da masu roƙo, ba tare da ana nuna cewa roƙon ya halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana roƙo, ya ce duk mutumin da yake roƙon mutane dan tara abun duniya, to ya sani naman fuskarsa yake cinyewa. A ranar lahira Allah zai tashe shi ƙwarangwal, fuskarsa babu nama. La tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta ya'tiya yawm alqiyamah wa laysa fi wajhihi muz'atu laham. Ɗayan ku ba zai gushe ba yana roƙon mutane har sai ya zo ranar tashin alkiyama fuskarsa babu daidai da tsokan nama. To kuma duk mutumin da aka gane cewa ya mai da roƙo ɗin sana'a ne, to idan ya roƙa ba a bashi ba, ba laifi, domin a taimake shi a hana masa yin wannan mummunar sana'a ɗin. To amma mutumin da aka san cewa larura ce, matsala ce, dole ce ta sa ya roƙo, to lalle in ya roƙa sai a taimaka masa, sai a bashi. Irin wannan Allah yake nufi wasa'ilina. Ubangiji ya ce wa firriqabi, Haka nan mutumin da yake bayar da dukiyarsa wajen yanta bayi, an gane ko? Wajen yanta bayi. To a nan yanzu ba mu da bayi, a da mun san akwai bayi. Yana daga cikin hanyoyin alkhairi da ake so musulmi su yawaita siyan waɗannan bayin suna yanta su. Idan ka sai bawa ka yanta shi, musamman idan bawa ne na ƙwarai, to ka ƙara masa ƙarfin gwiwa da yancin ya bauta wa Allah. Domin mutum idan yana cikin ƙangin bauta, to hatta bautar Allah bai da ikon yayi ta yadda ya kamata. Dan shi bawa ya bi ubangidansa ya fi ya je sallar jami'i. Ina fata an gane. Yanzu da a ce lokacin sallar jam'i zai yi, sai ubangidansa ya sa shi aiki, to dole ya tsaya wannan aikin. Ba wai ya ƙi yin sallar ba, amma ya je yi ta a jam'i. To kaga a irin wannan lokaci zai rinka yin asara da yawa, lajan jam'i zai rinka wuce masa saboda bautar ubangidansa. To amma lokacin da aka yanta shi, to shi ma ya zama cikakken ɗa kamar sauran mutane. Duk lokacin da aka yi kiran sallah zai zo a yi ta a jam'i tare da shi, yana da cikakken yanci, ya yi sallah akan lokaci kuma ya samu ladan yanci jam'i. To wannan shi yasa ake so a yanta bayi dan a ba su cikakken yanci na su ma su bauta wa Allah. Yanzu bawa da zai zo ya buɗe Qur'ani zai karanta, sai mai gidansa ya ce tashi ka ɗebo min ruwa, to wannan ɗebo ruwan ya fi karatun Qur'anin. Dan in ya ce zai zauna ya karatun Qur'anin bai ɗebo ruwan ba, jikinsa zai gaya mar, kuma ubangidan bai yi laifi ba, yana da damar ya dake shi in ya sa shi ya ƙi. To haka nan da bawa zai guje wa ubangidansa, to Allah Maɗaukakin sarki ya daina karɓar sallarsa. Manzo Allah ce mutum uku Allah baya karɓar sallarsu, daga ciki akwai al-abdul abiq, bawan da ya guje wa ubangidansa. To kaga wannan yana daga cikin abin da ƙangin bauta yake haifarwa. To shi yasa musulunci yake ta umarni da a yanta bawa. Ubangiji ya ce falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba, yanta bawa. To da ka yanta bawa yana da matuƙar muhimmanci. To amma yanzu babu bayi. To sai malamai suka ce wannan ayar har yanzu aikinta yana nan. Akwai waɗanda suke makamantan bayi, ko da su ba za ka kira su bayi 100% ba, su ne ma ‘yan kurkuku, ‘yan kurkuku. An gane ko? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Asir ko dai ya zama fursunan yaƙi ko ya zama ɗan kurkuku. Da haka malamai suka ce yanzu su ne a matsayin bayi. Yanzu idan kana da kuɗi kana so ka yi aiki da wannan ayar ‘yan tabawa, to sai ka tafi gidan kurkukun garinku, sai ka je a ɗauko maka list ɗin ‘yan furzuna, musamman waɗanda ba su aikata miyagun laifuffuka ba, waɗanda laifuffukan su ƙanana ne, kamar wani bashi ne ya ci bai biya ba aka ɗaure shi, sai ka biya masa, to ka ‘yanta shi. Domin zaman kurkuku yana kama da zaman mai ƙangin bauta. Wani a ɗan saɓani aka samu shi da wani suna cacan baki kawai sai saurin kai hannu fauye mari, sai aka ɗaure shi don aladabtar da shi, sai ka je ka ‘yanta shi. Amma ba ka je ka ‘yanto dillalan ƙwaya ba, ko kuma ‘yan daba ‘yan sara suka wanda sun kashe rawuka ba. Irin waɗannan ‘yantar da su a cikin al'umma ba alkhairi ba ne ba. A bar su a ta ɗaure su har su mutu don al'umma ta zauna lafiya, wannan shine daidai. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki ce wa fir riqabi da kuma ‘yanta bayi. Malai ce almukatabina wal asara ko wal asra, bayin da aka ɗora musu fansa, waɗanda iyayen gidansu suka ce ku biya kaza, in kun biya kun zama ‘ya'ya, to waɗannan sai a taimaka musu don su biya fansar don su samu ‘yanci. Wal asra da kuma fursunonin yaƙi ko kuma ‘yan kurkuku. To ku kalli waɗannan abubuwa da aka ambata tun daga wa'atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili. Kaga duk haƙƙin mutane ne wannan. Bayan imani abin da yake gaba shine haƙƙin ɗan adam. Ya zama baka cuce shi ba, baka zalunce shi ba. Saboda mahimmancin haƙƙin ɗan adam, Allah ya gabatar da shi a nan akan sallah. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil sun gabaci wa aqama sala. Ba wai dan sallah a baya take ba, a'a, dan a nuna maka muhimmancin su ma waɗannan abubuwa. Dan kar ka fi damuwa da sallah amma baka damu da sadaka ba, ka fi damuwa da sallah baka damu da taimako ba, ka fi damuwa da sallah baka damu da sadar da zumuncin ƴan uwanka ba ta fuskar dukiyarka, to wannan ma akwai matsala ƙwarai da gaske.
Ubangiji ya ce wa aqama salata, kuma mutumin ƙwarai shine mai tsayi da sallah, wa ata zakata, kuma mai ba da zakka. To a can malamai suka ce an ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, a nan kuma sai aka ce wa ata zakka, ya nuna kenan waccan wa atal malan kyauta ake nufi, wa ata zakka a nan kuma zakka ta farilla ake nufi. Yana daga cikin yadda ake gane zakka ta farilla a Qur'ani, a ayoyin Qur'ani, shine kaga an haɗa ta da sallah. Duk kyautar da Allah ya haɗa ta da sallah, to wannan zakka ake nufi. Wa aqimus salata wa atuz zakka, wa aqamas salata wa ataz zakka, to wannan zakkar ana nufin ta farilla, ana nufin zakka ta wajibi. Amma idan kawai aka yi magana kyauta ko sadaka ko zakka ba haɗe da sallah ba, to malamai suka ce kyauta ake nufi ta nafila. An gane ko? Shine malai ce wa ataz zakata ay al mafruda wa ma qablahu fi tadawwi. Da aka ce ya ba da zakka a nan ko yake ba da zakka a nan, ana nufin zakka ta farilla kenan. Abin da aka faɗa kafin wannan ayar na wa atal mala ala hubbihi fi tadawwi, ana magana kyauta ta tadawwi, ma'ana kyauta kenan ba zakka ba. To sannan wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, su mutanen ƙwarai, muminan gaskiya, cikakkun musulmai, su ne masu cika alkawari idan sun ɗauka. Ubangiji ya ce wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud. Da aka cika alkawari yana daga cikin cikar mutum, ba wai mutum ba, hatta musulunci cikarsa cika alkawari. Idan ya zama baka da alkawari, to baka da addini, kai baka zama ma cikakken mutum ba, ballantana ka zama musulmi. Mutuntaka ma baka da ita. Saboda muhimmancin alkawari Allah ya yabi da yawa daga cikin annabawa da wannan. Wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Daka wa aufu bi ahadillah, ku cika alkawarin Allah. Daka wal mufuna bi ahadihim, sune masu cika alkawarrukan su, idza ahadu, idan sun ɗauka, ay ahadullaha aw nasa, in suka yi wa Allah alkawari suna cikawa, in suka yi wa mutane ma alkawari suna cikawa. To sannan wasabirina, kuma su ne masu haƙuri. An gane ko? Ma'ana ba ka zamowa musulmin ƙwarai sai ka haɗa da haƙuri, ba ka zamowa cikakken mutum sai ka zama mai haƙuri. Me ake nufi da haƙuri? Shine a wajajen da shari'a ta ce ai haƙuri. Shi kansa imanin in ba haƙuri ba za a iya ba. An gane ko? Shi kansa imani in baka da haƙuri ba za ka iya yin sa ba. Sallah in baka da haƙuri ba za ka iya yin ta ba. Domin menene ma'ana haƙuri? Shine habasun nafsi alama takra, tursasa zuciya yin abin da ba shi take so ba. Yanzu waye daga cikin mutane yana bacci da daddare zai so ya tashi? Ba zai so ba. Kowa zai so ya ta baccinsa har sai ya gaji sannan ya farka. To amma da an ce hayya alal sala, hayya alal fala, as-salatu khairun minan nawm, sai ka tirsasa zuciyarka, ka rakice baccin, ka tashi, ka zo duk tsananin sanyi ka ɗauki ruwa ka yi alwala ka taho masallaci. To wannan haƙurin sai da shi ake bin Allah. Sai da shi ake bin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake yaba wa masu haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin wa bashiris sabirin. An gane ko? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To sannan akwai haƙuri akan ƙaddarorin da Allah yake jarabar bayi. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Kuɗinka su faɗi, kar ka zo kai taraki kana kuka, ka ɗau ƙaddara kai haƙuri. Allah ya jarabce ka da wata cuta, kar ka zo kai taraki kana ta cari, kai haƙuri, to sai Allah ya baka ladan haƙuri. Shi yasa manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'mini inna amrahu kulluhu khairun wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Mamakin al'amarin mu'mini, shi ko ina ta faɗi sha, shi yake cin ribar rayuwa, ba mai cin ribar rayuwa kamar mai imani. Sai manzo Allah ya ce in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan la. Shi mumini in abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, godiya sai ta jawo masa alkhairi, sai Allah ya masa ƙari. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan wata musiba ta same ka kuma sai kai haƙuri, to haƙurin sai ya jawo maka lada, sai Allah ya ta baka ladan da bai da iyaka. Da haka akwai haƙuri akan al-aqdarul mu'lima, bakar kaddara da Allah ke iya jarrabar bawa da ita.
Dole sai da ita sannan zaka zama mai haƙuri, zaka zama mutum, sannan ka zama mai imani. To sannan kuma akwai haƙuri akan saɓawa Allah. Duk wani aiki da ka sani na saɓo, zuciya tana son sa kuma yana da daɗi. Amma haƙuri yake sa ka rakice, ka rabu da daɗin don ka zauna lafiya da Allah. Irin abin da masu 'yan duniya suke faɗa, su ce wannan kiɗan ko malam ba zai ce ba daɗi ba, sai dai ya ce ba kyau. Bambancin mai saɓan Allah da wanda baya saɓa wa Allah fa haƙuri ne. Ba wai ba a so ba ne. Waye ba zai so ya abin da yake so ba? Waye ba zai so ya fantama ba a duniya? To amma bambancin wanda ya biye wa zuciyarsa da bambancin wanda ya hana zuciyarsa shine haƙuri. Wancan ya yadda yana so, amma ya zaɓu ya yi haƙuri don ya samu ladan Allah. Wancan kuma ya yadda yana so, kuma ya fifita son akan haƙuri da zaman lafiyarsa da Allah. Shine kawai bambancin. To waɗannan su ne nau'ukan haƙuri guda uku. Dole sai da su mutum yake zama mutum, ballantana ma ya zama musulmi. To sannan ku lura da kyau, tunda aka faro daga farkon wa'atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqab, da aka shiga wa aqama salata wa ata zakata, sai aka ce wal mufuna. Mufuna marfu'un ne bil wawi li'annahu jam'u mudhakkar salim. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. An gane ko? To amma sai aka ce wasabirina, aka yi adafi akan marfu'i, amma kuma sai aka yi nasaba. A madadin a ce wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, kuma a ce wasabiruna, sai aka ce wasabirina. Wannan duk wanda ya san li'irabin larabci ya san a nan an samu sauyi kuma an karya ka'ida wacce gama garin larabawa suka sani. Domin ka'ida tana cewa al-ma'tufu alal marfu'i marfu'un, wal ma'tufu alal mansubi mansubun, wal ma'tufu alal majruri majrurun. Duk kalmar da aka ɗora ta akan wata, in waccan watan ta farko rufu'a ce da ita, to ita ma ta biyun rufu'a za a yi mata. In waccan ta farkon fataha ce da ita, to ita ma fataha za a yi mata. In waccan ta farkon kasra ce da ita, to ita ma kasra za a yi mata. To amma nan gashi an goya kalma akan mai rufu'a, amma ita ba a yi mata rufu'a ba, sai aka yi mata nasaba. To shine malamai sukan ce an yi nasabarsa ne alal madahi. Ƙa'ida ce ta larabci, idan kana so ka ja hankalin mai sauraro akan wani abu, to sai ka sauka daga ka'idar li'irabi. Idan da kana magana da rufu'a, sai ka dawo mai fataha. To dai in dai ya san larabci, yana karantawa ya san a nan akwai wani sako da ake so, sai ya tsaya ya tara hankalinsa sai ya fahimta. Shine abin da ake kira da al-irabi al-qata'u, a tashi daga kan rufu'a a koma nasaba, qata'u kenan. To sannan akan kaddara fi'ili na madahu, bi ma'ana kamar a nan Allah ca yake yi wal mufuna bi ahadihim, da masu cika alƙawari, idza ahadu, idan sun ɗauka, wasabirina, cap lalle kuma masu haƙuri, ma'ana su na musamman ne. Shine malamai sukan ce akan kaddara wa amdahu sabirina, ina yaban masu haƙuri domin su na musamman ne. To sai ka kaddara fi'ilin amdahu. To kaga amdahu fi'ilun wa fa'ilun, sai zama as-sabirina maf'ulun bihi. Da haka abin da ya ji aka yi masa nasba kasantuwarsa maf'ulun bihi. Irin wannan ya faru a ayat suratul nisa'i can gaba, lakinir rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wal muqimina salata. A madadin wal muqimuna salata sai aka ce wal muqimina salata. Abin nufi, Allah yana so ya ja hankalin mutane akan tsaye da sallah, da haka sai ya canja salon zance daga wal mu'tuna zakata da a baya lakinin rasikhuna marfu'i ko fil ilmi, wal mu'minuna shi ma marfu'i, yu'minuna bima unzila ilaykum ma unzila wal muqimina sai aka dawo mansubi. A gaba kuma sai aka ci gaba da marfu'i, wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran azima. Da haka a nan ma wal muqimina sala bi ma'ana wa amdahu muqimina salata. Kuma ina yabo na musamman ga masu tsaye da sallah. To haka a nan ma wasabirina, mala ya ce nusiba alal madahi, an masa nasaba ne akan fi'ili na madahu wanda za a kaddara, ai wa amdahu sabirina. Ubangiji ya ce kuma da masu haƙuri fil ba'sa'i, a halin tsananin talauci. Idan talauci yayi talauci, to ana so a ga haƙuri ya bayyana ga mutane. Shi wannan haƙurin ibada ce ta musamman.
An gane ko? To amma za ka ga da yawa daga cikin mutane sukan gaza wannan ibada. Da an ce gari ya shiga wani yanayi, dala ta tashi, an ƙara kuɗin man fetur, kaya sun yi tsada, to wani kamar jira yake ya samu wannan damar. Shi kenan sai bara da maula da tumasanci duk sai su ƙaru. Sai kai ta ganin mutane ko ina sun zama mabarata, a masallaci su bara, a ƙofar kasuwanni su bara, a gidan cin abinci su bara, a ko ina bara bara bara. Kai ta ganin nau'in barace-barace iri daban-daban. Yanzu wata bara da ta fito, ban san ko kun santa ba, sai kaga mutum kawai yana tura babur da daddare, ya riki wannan ya ce mansa ne ya ƙare, wancan mansa ne ya ƙare. Haka zai ta tura babur ɗin fa ba zai tada shi ba, shi kuma bararsa kenan ta man babur ɗinsa ya ƙare. To sannan sai kaga mutane suna tayo text, sai su ce da account number da komai, wai dan Allah kakka nemi ka san waye, kawai ka taimaka. To na san ɗan ta'adda ne kai, in turo ma kuɗi jami'an tsaro su kama ni su sai ina taimakon ta'addanci. Wai wani tawaru'u ne nan na bara, kar a san waye, dan Allah ba ma sai ka binciki waye ba, kawai dai yau ce turo min kaza ga account number. Yana fa da wayar da zai yi tura, yana da kuɗin da ya sa kati ne ya roƙo. Me wayar taka take ba za ka je ka siyar da ita ka biya buƙatar ka ba? Saboda da yawan mutane wayar su tafi mutuncin su kima. Duk mutumin da zai yi text da waya dan ya roƙi kuɗi, to ya nuna wayar tafi mutuncinsa. Roƙon da kake fa zubar da mutuncinka kake yi. Wayar ka ba za ta rufa maka asiri ba, me amfaninta? Mutuncin ka ya zube, wayar ka ta zauna, baka san kanka ba. To shi yasa mutane a yau in za a yi musu bayani akan dalilan da musulunci ya yadda da su za a iya roƙo dan su, wallahi da yawa zaka samu ba ma cikin wannan dalilin. Kwata kwata ba ma cikin wannan dalilin. Mafi yawancin mu, mafi yawancin masu roƙo a yau ya kamata a kama su a zane su. Mutum yana da lafiyarsa da ƙarfin jikinsa tsab, amma yana roƙo. Baka da uzurin ka yi roƙo. In dai da lafiyar jikinka, baka da uzurin ka yi roƙo. Yana da abincin da zai ci yau, wai roƙon na me za a ci gobe ne? Baka da uzurin kai roƙo. Baka da uzurin kai roƙo. Yana da damar ya ranci kuɗi ya biya, amma ba zai ranta ba, shi dai yayi bara. Baka da uzurin kai roƙo a nan. Zaka samu yana roƙo amma yana da waya, yana da agogo, yana da zobe, yana da tufafi sun fi kala ɗaya, kuma yake roƙo. Baka da uzurin kai roƙo a dukkan waɗannan yanayi. Yana da garin rogo amma yake bara. Yanzu shi neman shinkafa da miya yake yi. To kaga daɗi kake nema, ba larura kake ciki ba. Garin rogo in kana da shi, in ka san mutuncin kanka, ko baka jiƙa shi da sukari ba, in ka afa ka sha ruwa zai je zai ɗauke ka. Amma yanzu so kake yi dole kai sai ka ci da mai, kuma jiya ka yi ta ci da man nan, damun ci aka yi maka kullum za a ci da mai. Duk wanda kake ganin ma yana ci da man, shi ma akwai ranar da ba abin da yake so ba yake ci. Bahaushe karin magana ce ba kullum ake kwana a gada ba. To da haka ya kamata mu gane akwai larurorin da yau muke fakewa da su muke barace-barace, amma wallahi ba su da uzuri ga wanda suke yin bara don wannan uzurorin a addinin musulunci. Da haka Ubangiji ya ce wasabirina, da masu haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin tsananin talauci da tsananin kuncin rayuwa, wadarra'i, da lokacin rashin lafiya. Waɗannan lokutan guda biyu da wanda zai zo cikon na ukun, lokuta ne da sau da dama haƙurin mutane kan ƙare. Da yawa mutane rakinsu yakan bayyana a cikin irin wannan lokuta. Shi kuma Allah so yake mu yi haƙuri a irin wannan yanayi. Zage-zage ba namu ba ne, tsine-tsine ba namu ba ne, barace-barace ba namu ba ne ba. Da haka lalle mu zama masu haƙuri a irin waɗannan lokaci. Haƙuri ladansa na musamman ne a irin wannan lokaci. Baka da lafiya, so ake haƙurinka ya ƙaru, domin ƙaruwar haƙurinka ƙaruwar ladanka ne. Kuma ka gane a irin waɗannan lokutan da aka ce kai haƙuri don ka samu lada, in ma fa ka ƙi haƙurin ba zai sa Allah ya ɗauke cutar ba. Yanzu ka tashi baka da kuɗi, sai kai ta zage-zage, ka zagi wancan, ka zagi wancan, sai ka samu kuɗi? Ka tashi baka da lafiya, sai ka ƙi haƙuri, yau kai ne ka faɗi can baka da lafiya a taimake ka, wannan sai ya sa ka warke? Ba zai sa ba. To da haka Allah yana ba mu sirrin rayuwa ne da sirrin samun lada cikin sauƙi. Amma fa mu sani in ma mun ce ba za mu ba, hakan fa ba zai canja kaddara Allah ba.
Idan Allah ya kaddara maka za ka yi rashin lafiya iri kaza kuma ba za ka warke ba sai shekara kaza, wallahi duk rakin ka baka isa ka samu waraka ba.
Na'am.
Da haka ka bi Allah ka lallaba shi har lokacin yayi, in ya so ya warkar da kai, ya warkar da kai. Wannan zaman da kake na jinyar ibada ce, kankare maka zunubi ake.
Na'am.
Kuma sau da dama in ka ci jarabawar baka saba wa Allah ta hanyar yin abin da bai dace ba, buɗin da Allah zai baka baya kuma sai ka gwammace ma ina ma a ƙara rashin lafiyar a ƙara baka ladan.
Na'am.
To amma da yawan mutane ba sa sani, sai kaga mutum Allah ya jarabce shi da wata musiba dan ya samu lada, dan ya samu wata ɗaukaka, ya ƙi haƙuri, to sai musibar ta tafi a banza, bai samu ladan ba, musibar bata kau ba, yayi asara kuma abin da Allah ya kaddara zai bashi.
Na'am.
Da yayi haƙuri da zai samu lada kaza, da yayi haƙuri da ɗaukaka kaza za ta biyo baya, sai ya ƙi haƙuri, shikenan ya rasa. To mu kiyaye. Da haka wasabirina fil ba'sa wad-darra, malai ce al-maradu shine rashin lafiya, al-ba'sa kuma shine shiddatul faqri, wa hina al-ba's da kuma lokacin tsananin tashin hankali shine lokacin yaki.
Na'am.
Ana son mutane su zama masu haƙuri idan ana cikin hali na insecurity. Hali na insecurity Allah ke kawo shi, kuma shi ke ƙaddara sabubban faruwarsa.
Na'am.
Amma rashin haƙuri da rashin ɗaukar ƙaddara da rashin yin abin da ya kamata baya fasa halin ya canja. Amma ka yi haƙuri, ka bi ƙa'idojin da shari'a ta ce, wanda ba su saɓa wa Allah ba, ba su saɓa wa dokar ƙasa ba, to sai ka samu lada.
Na'am.
Amma yau saboda ana halin insecurity, kai ne zage-zage, kai ne cin mutuncin wane, kai ne yi wa wane ƙazafi da sharri da ƙage, kai ne ɗaukar doka a hannu kai ma za ka rama, to wannan fa bai isa ya sa Allah ya canja ba, sai in lokacin canjawar yayi.
Na'am.
Kuma mu sani dukkanin rayuwa kaddara ce. Allah ya kaddara za ka yi zaman lafiya shekara kaza, zai jarabce ka da rashin lafiya shekara kaza, zai jarabce ka da talauci shekara kaza, zai jarabce ka da wadata shekara kaza, baka isa ka canja wannan kaddaran ba.
Na'am.
To saboda ya san zai jarraba mu, kuma ya san jarrabawa tana da nauyi akan mu, sai ya ba mu sirrin cin jarrabawa shine haƙuri.
Na'am.
To in muka kiyaye wannan sai mu ci ribar jarrabawa. Amma rashin haƙuri fa kamar yadda na faɗa mana ba fa ya canja kaddara.
Na'am.
Yanzu da Allah zai jarabce ka da talauci, duk buga-bugar da zaka yi ba za ta canja wannan kaddarar ta talaucin ba. In kaga ta canja to lokacin da aka ɗiba wa kaddarar ne ya ƙare.
Na'am.
Da Allah zai jarabce ka da rashin lafiya, duk maganin da ka ji sai da ka siyo ka sha, ka sha na asibiti, ka je Ingila, ka je Amerika, ka sha saiwa, ka sha maɗaci, ka sha ta zargade, wannan ba zai warkar da kai ba. Amma idan lokacin warakar ta zo ko baka sha komai ba sai ka game cutar ta fita, saboda ita ma cutar umartar ta aka yi ta shiga jikinka. In ba a umarce ta ta fita ba, duk wani jikin-jikinka ba zai fitar da ita ba.
Na'am.
To mu fahimci wannan sirrin rayuwa sai mu zauna lafiya. Amma idan baka gane sirrin rayuwa ba, to rayuwa za ta yi ta baka wahala. Yau Allah ya jarabce ka da kaza ka kasa juriya, kuma hakan ba zai fasa ba, ba zai canja kaddara Allah ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wahinal ba'as, da kuma lokacin tashin hankali, lokacin yaki. Shine mala ya ce waqtu shiddatil qitali fi sabilillah, lokacin da ake tsananin yaki musamman ga mujahidai masu taimakon addinin Allah, dole sai sun yi haƙuri.
Na'am.
Karmal alba'su, Qur'ani da kansa ya fassara ta da yaki. Cikin suratul Ahzab Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Al-ba's bi ma'ana al-qital.
Na'am.
Daka wahinal ba'as, da lokacin yaki, lallai sai an zama ana da haƙuri, sai an jure, sai an tabbata, sai an yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni. Idan aka yi haka to shine sai a ci riba, sai a samu ladan Ubangiji, kuma sai mutuntaka da addini ta tabbata. Mala ya ce wa hadha fil a'mali wal uqudi, wannan umarni da aka yi na haƙuri ya shafi ayyuka ne da kuma hulɗa tsakanin mutum da mutum. To duk wanda ya cika waɗannan abubuwa da aya ta lissafa tun daga farko kawo nan, Allah ya ce ula'ikal ladhina sadaqu, waɗannan su ne masu gaskiya cikin imaninsu.
Na'am.
Idan suka ce su musulmi ne to musulmin ne, in suka ce su muminai ne to muminan ne, in dai sun cika wannan sharaɗin.
Na'am.
Amma duk kururuwar da mutum zai yi shi musulmi ne, shi mumini ne, amma ka ɗora shi akan sikelin wannan ayar kaga bai cika ba, to ƙarya yake yi. Yaquluna bi afwahihim ne ma laysa fi qulubihim, kaga ya zama munafiki kenan.
Na'am.
Yaquluna bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Da haka duk mutumin ƙwarai ga sikelin da ake ɗora shi akan a musulunci, ya cika sharuɗan da Allah ya faɗa, ya cika waɗannan ƙa'idojin, To idan ya cika, ula'ikal ladina sadaqu, ire-irensa da shi kansa su ne waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu. Duk abin da suka faɗa ya zama wannan ba da'awar baka bace ba, a abu ne wanda ya baki ya faɗa kuma zuciya ta ƙudurce kuma gabbai suke aiki da shi. Malai ce al-mawsufuna bima zukira, waɗanda suka sifantu da dukkan abin da aka ambata tun daga farkon aya zuwa nan, allazina sadaqu su ne wanda suka yi gaskiya fiddi'a'il birri, cikin da'awarsu ta nagarta, ay al-islamu shine musulunci. In sun ce su musulmi ne, to waɗannan musulmin gaskiya kenan. Wa ula'ika, kuma irin waɗannan bayi, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah, ay muttaquna Allah, masu kiyaye dokokin Allah da bin umarninsa da gujewa hana-hanansa. Malai ce wa qad zakara al-islamu fi hadhihi al-aya jumlatan, a nan an ambaci addinin musulunci a cikin wannan aya a dunkule, ba a yi fashin baki ba. Wa ma ya'ti tafsilul lahu ila akhir sura. To tun daga wannan aya har ƙarshen suratul baqara bayani ne na musulunci filla filla, daki daki. Yanzu nan an faɗi musuluncin a dunkule, amma fashin bakin zai biyo baya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya mana bayani dan mu kiyaye, dan mu san abin da yake so mu yi, mu san kuma wanda baya so mu yi, dan mu san menene in mu yi za mu samu kamala, menene kuma abin da idan ba mu yi ba za mu samu naƙasu da tawaya da koma baya. Domin duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce a yi, in an yi za a samu kamala. Duk abin da Allah ya ce a yi, in ka ƙi za ka samu naƙasu da koma baya. Da haka wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana, wannan shine tsantsar nagarta. A ciki akwai sauke haƙƙin Allah, akwai sauke haƙƙin ƴan uwa, akwai sauke haƙƙin marayu, akwai sauke haƙƙin mabukata, akwai ɗabi'a ta juriya, ɗabi'a ta haƙuri. Duk wannan yana daga cikin nagarta wanda zaka samu da yawa daga cikin mutane. Wani in yana da wani sai kaga wani kuma bai ma damu da shi ba. Wani zaka samu akwai ƙoƙarin sallah, akwai ƙoƙarin maganar kula da aƙida, amma kuma bai da haƙuri kwata-kwata, haƙurinsa ya ƙare. To har yanzu akwai matsala. Ga mutum ya kai mutum amma babu haƙuri, ma'ana mutum bai cika mutum ba kenan. Domin shi haƙuri sirrin samun nasara kenan, sirrin samun ɗaukaka kenan. To ko ya za a yi mutum ya samu ɗaukaka, ya samu nasara ba da haƙuri? Ba zai yi ba. Manzala ya ce wa alam annan nasara ma'a sabr. Ba za ka taɓa samun nasara ba sai kana da haƙuri. Yawan sallarka baya baka nasara sai in ka haɗa da me? Haƙuri. Wasta'inu bis sabari was sala. To da haka mu kula da wannan. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.